Kuma yara, idan kun ga manya sun shigo, to ku ɗan ba su guri, ku ƙananan yara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ma'aikin Allah ya gayyato dan wato yin farin ciki, shi annabinmu ne, mu al'ummarsa ne. Abinda nake nufi da ma'aikin Allah ya gayyato, harka ta ma'aikin Allah ce ta gayyato ‘yan uwa. Su da wanda duk ya amsa gayyata, to ya amsa gayyatar harkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Muna fata abin da za mu tattauna a wannan ɗan ƙaramin zama, ko in ce gajeren zama, Allah ya ba mu dace da faɗin daidai, kuma Allah ta'ala ya yafe kusakuran da za su faru cikin maganganunmu. Irin wannan zaman wato zama ne wanda shi ɗan adam idan Allah ya masa ni'ima, to akwai wajibin ya gode wa Allah. Dukkanin ni'imomi da Allah ta'ala ke wa ɗan adam, babu ni'ima da ta kai a ambace ta ni'ima kamar zamantowarmu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah ya gaya mana, antum hazzi min al'umami wa ana hazzukum min al'anbiya. Da Allah ya tashi raba annabawa, sai aka ce ni ne naku. Da aka tashi raba al'ummatai, sai aka ce ku ne nawa. To wannan ni'ima ce babba wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mana ita. Akwai wajibcin lalle mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Irin wannan zama da ake lokaci bayan lokaci, ba wai ana yi lokaci ne dan a tuna da manzon Allah sallama, a'a, shi ba a manta da shi ba, dama ana sane da shi, ba a manta da shi ba bare a tuna. Ah, to wane zama ake yi? A karmakalla ga gudun, bismillah, bismillah, bismillah. Wane irin zama ake? Zaman da ake shine muna zaune dan mu tuna wa kanmu ni'imar da Allah ya mana, mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Amma in ba haka ba, shi ma'aikin Allah ba a manta da shi ba bare a tuna shi. Duk mutumin da yake musulmi mai sallah, aƙalla yana karatun tahiya sau 9. A sallar asubahi zai yi sau 1, a sallar azahar zai yi tahiya sau 2, a sallar la'asar zai yi tahiya sau 2, a magariba zai yi sau 2, a isha zai yi sau 2. Kaga idan ka hada kana da tahiya guda 9. A cikin sallar ka kullun sai ka zo daidai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. Kana ganin sa ne kake mar lamirin aminci ya tabbata a gare ka? Me yakon ka ce aminci ya tabbata a gare shi, to yayi nisa kenan. A'a, aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, yana kusa da kai kenan. To dan haka mu wannan al'umma ba mu manta da ma'aikin Allah ba bare mu tuna shi. Kullum muna tuna da cewa shi annabinmu ne, mu al'ummarsa ne. Wannan annabin yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana, shine mahallu nazarillahi. Ma'ana, idan Allah zai kalli halitta, to ma'aikin Allah Allah yake kallowa tukuna, sannan wata halitta ta biyo baya. Shine annabin da ya tsere wa annabawa cikin kowane abu. Kullum muna karantawa faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Shi ma'aikin Allah yana gaba da annabawa, ya yi musu, ya tsere su da nisa fi khalqin wa fi khuluqin, wajen kyan halitta da wajen kyan halaye. Walam yudanuhu, basu ma kusanto inda yake ba. Fi ilimin, Cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na ilimi, wala ƙarami, ko cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na girma, ba annabin da ya isa ya kusanto shi. Tare da cewa dukkanin annabawa suna da maƙamun nubuwa, wasu daga ciki suna da maƙamun risala, dukkaninsu sun yi tarayya cikin maƙamul isma, dukkaninsu ma'asumai ne, wasu annabawa ne, waɗansu mursalai ne, amma shi ma'aikin Allah a cikinsu, wato ka ɗauko taurari idan wata ya shiga duhu ana ganinsu, amma daga sanda wata ya kai kwana 14, to in ka ɗaga kai sama idanka ba zai kai kan wani tauraron ba ma, sai dai ka hango wata ɗan daren 14. To in ka haɗa fifikon annabawa da fifikon da ma'aikin Allah yake da shi a kansu, ba wai wannan misalin shine misali ba, a'a, wanda hankali zai iya ɗauka ne, sai a ce to ka gwada rana da sauran taurari, ko ka gwada wata da sauran taurari. Ita kam idan rana ce ta fito, ai tauraron ma ɓata yake, sai ka rantse da Allah babu tauraro da rana. A'a, akwai. Me ya dishe shi? Hasken rana, wanda kafin hasken rana hasken wata ne ya fara dishe tauraro. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama haka Allah madaukakin sarki ya sa shi daban cikin annabawa. Shi ya sa ma'aikin Allah yake cewa milladun Adama wa Hawwa ila Abdullahi wa Amina ma masani shay'un min amril jahiliya. Tun daga annabi Adam da Hawwa'u, musulmin farko a cikin bashariya, zuwa ga sayyidi Abdullahi da sayyida Amina, wanda suke riƙe da kambin ɗauko manzan Allah a tsatso da mahaifa. Yace in ka bi salsala, ka bi zirin tafiyar da na yau, babu wani abu na jahiliya na maguzanci da ya taɓa shafata. Don haka ake kiransa at-tahiru Ibnu tahiri Ibnu tahiri ila an yantahi bi ila tahiri. Ya zamanto tsarkakakke dan tsarkakakke dan tsarkakakke daga nan har zuwa a tike zuwa ga wato ainihin fada tsarki. Haka ma'aikin Allah, Allah ta'ala ya masa irin wannan zaɓin. Shi yasa wani lokaci, kamar yadda nake faɗa ji a gurin karatunmu na Islamiyya, idan aka zo zancen haihuwarsa, wanda yake mai imani kawai sai ya raya wa ransa ga wani babban haske ya zo wa duniya yanzu, bari mu tashi mu girmama wannan hasken. Wataƙila wanda yake daga baya sai ya shiga damuwa, ya shiga ruɗu. Mai yasa ake kwatanta tsayawa lokacin haifar ma'aikin Allah? Shin lokacinsa an tsaya ɗin ne? A'a, ai dukkanin ka'inatu sun tsaya. To me yasa mutum bai tsaya ba a lokacin? Mutum bai san shi ba ne. Da ya san shi ma da ya tashi ya tsaya. Amma taurari su sassauko, dabbobi su kawaita, katanga Kisra ta rushe, wutar sawa ƙoramar sawata ta kafe, wutar Kisra wato wutar da ake wutar Farisa ta mutu. Ai wannan alama ce ta ko ba a tsaya ba an tsaya. To don haka shi wanda yake mai imani mai soyayya ta ma'aikin Allah sallama, to abin da zai iya yi shi zai yi. Wataƙila ka ce a ai ma'aikin Allah tuni ya bar mu wannan filin, baya tare da mu a wannan filin, ya riga yayi wafati. A'a, kai ne iya ƙwaƙwalwarka da hankalinka ya tsaya haka. Amma ƙwaƙwalwar masu imani da ƙwaƙwalwar waɗanda suke cike da son ma'aikin Allah, ma'aikin Allah baya rabuwa da al'ummarsa. Shi yasa kyauta da bayi da baiwa ma'aikin Allah har bai daina ba. Wataƙila shi yasa idan an zo wajen sallallahu alaika wa ala alika wa sallim, ana cewa almadada almadada ya rasulullah. Ma'ana ma'aikin Allah ka ƙara mana kwaranye na imani, ka ƙara mana kwaranye na imani, ka ƙara mana kwaranye na imani ya ma'aikin Allah. Ana ashafa'ata ashafa'ata ya rasulullah. Muna roƙonka ma'aikin Allah ka ba mu ceto, ka ba mu ceto, ka ba mu ceto. Ana roƙonsa alwilayat alwilayatarsa, ma'ana ka ƙara ba mu kusanci, shine wilaya. Ka ƙara ba mu kusanci da Allah, ka ƙara ba mu kusanci. Sai ka ce kai ya kake roƙon ma'aikin Allah abin da ake roƙon Allah? Ai Allah ne yake. Sai a ce haba algafata malam, Shi fa ma'aikin Allah ɗin ne da kansa yake cewa da mu Allah huwal mudi wa anal Qasim. Duk arziki na Allah ne, nasa ne, amma ma'aikin Allah ce kuma ni Allah ya dankawa nake ba wanda na ga dama. Dan Allah idan mun roƙa me laifin mu? Mun roƙi ba hannun mai shi, me laifin mu? Dan haka magana ta imani, magana ta ilimi, magana ta awon hankali da shari'a, dan adam in dai abin da zai faɗa cin haƙƙin ma'aikin Allah ne, to komai ya faɗa taƙaitawa yayi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana annabi Adam, ya gaya mana abin da ya sa annabi Adam ya fi sauran mala'iku daraja, shine me? Shine maganar wa allama Adam al-asma'a kullaha. Da aka tambayi mala'iku ya sunan wannan, ya sunan wannan, ya sunan wannan, mala'iku suka kasa. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Allah ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Allah ya ce da ai shikenan Adamu ga ya musu. Shine falamma an ba'ahum bi asma'ihim, lokacin da aka annabi Adam ya ba su labarin sunayen abubuwan da Allah yake so mala'iku su sani, sai Allah da kansa yake cewa alam aqul lakum, ba na gaya muku ba, inni alam ma la ta'lamun, san abin da ba ku sani ba. To na san annabi Adam ɗin nan ba wai shi nake kallo ba, a'a abin da ke tsatsan nasa nake kallo, sallallahu alaihi wasallam. To ku mala'iku tunda an yi wannan, ku faɗi ku gaisuwa, ku yi sujjada kuna masu gaisuwa. Izguna lil mala'ikati isjudu, ku yi sujjada. To ɗayan biyu, ko ka ɗauka sujudu a lugha, ko ka ɗauka sujudu a shari'a. Kullum ana buƙatar kalma idan ta zo a ma'ananta ta harshe ko kuwa ma'ananta da istilahi, terminology nata. Idan ka ɗauke ta ma'anan harshe, ma'anan sujada sunkuyawa da risinawa. Allah ya ce mala'iku ku yi wannan. Ko idan ka ɗauke ta da ma'anarta ta terminology ta, ma'ana a shari'a me sujada? Kaiwa goshi ƙasa. Kowanne ka ɗauka yayi. To Allah gafarta malam, ai wannan Allah ne ya ce su yi, wanda ya bi umarnin Allah to dama ya cancanta a girmama shi. Kai da kake sunkuya ma wani, kake rusunawa, kai kuma ina dalilinka? Sai a ce dalili na shine ai ita sunkuyawa da risinawa da kaiwa goshi ƙasa, an ce an hana ɗan adam ya yi wa wani ne saboda alama ce ta ibada ko? To haka in ka tsaya ma a tsayen kyam, shi ma wani irin nau'i ne na ibada. Ko tsayawa kai ƙiƙam ka gaida wani, shi ma akwai ibada irin wannan. In gwiwa ka kama ka gaida wani, shi ma irin wannan. Me shari'a ta hana? Shari'a ta hana ka kai goshinka ƙasa. Abin da ake ce da shi wato ainihin makwarkwaɗar goshi, annasiya, gashin da ke gaban goshi ya taɓa ƙasa ga wani abin halitta ba Allah ba, Allah ya hana. To amma mala'iku suka yi wa annabi Adam saboda me? Saboda ya ba su karatun abin da ba su sani ba. Aka ce kai annabi Adam da daraja yake. Mala'iku da ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa aure, ba sa zuwa bayan gida, ba sa saye, ba sa sayarwa, suka yi wa annabi Adam sujada. Annabi mai ci ya sha, ya kwanta, ya bacci, ya je kasuwa ya sayo, ya kwanta, ya huta, ya aure. Shi waɗancan ba sai shi ne, amma su mar sujada. Aka ce eh, kai annabi Adam girmansa ya kai girma. To amma shi kuma aikin Allah alaihi salam, idan kana so ka gano yafi annabi Adam, Allah sai yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku su ne wa annabi salati. Allah da mala'iku su ne wa annabi salati, suna yi, yaushe za su daina? Ba ranar dainawa. To Allah yana da sifa guda biyu, sifar ƙidamu da sifar baƙa'u. Sifar ƙidamu ba shi da farko, sifar baƙa'u ba zai ƙare ba. To abin da yake ma ba zai ƙare ba. Cikin me? Cikin haƙƙin salati ga manzon Allah sallama. To shi kuma idan an ce ka faɗi matsayin wannan halitta, shi kuma ya za ka yi kenan? Can annabi Adamu sujjada aka yi marasa ɗaya, ya zama labari, ya zama kanun labarai ake ta faɗa a duk duniya.
To yau kuma wani aiki Allah ne da mala'iku ma'asumai suke yi. Su mala'iku khalqun ne nurani. Akwai wani littafi, ina jin zan nemo shi masawa yara islamiyya, shi ana ce da shi Qatarul Gaisi fi Masail Abilais. Qatarul Gaisi ake ce da shi. Wato shi littafi ne na tauhidi. Wato duk abin da ya shafi haƙƙin Allah a tauhidance, ya shafi haƙƙin annabawa da waɗansu mas'aloli ƙanana wanda ba za ka iya samun su a ko'ina ba sai a irin wannan kayan. To su malamin ya tattauna. To ana tambaya, man humul mala'ikatu, su wane ne mala'iku? To sai ce da kai aljawabu, amsa, al mala'ikatu khalqun nurani, su mala'iku halitta ne na haske, halitta ne na haske. Sai ce da mu la ya akuluna wala ya sharabuna wala ya tanasaluna. A cikin littafin ba sa ci, ba sa sha, ba sa hayayyafa. La ya asuna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah abin da ya hore su. Shi yasa sai ce da mu ma'asumuna an zulali wal kaba'ir, ababan kiyaye wanda daga ainihin zunubai ƙanana ko manya ba sa iya yi. To fa suka yi wa annabi salati, Allah ya yi mar salati. To aka ce mai imani, in imaninka ya kai, kai ma ka yi. Shi yasa aka ce ita harka ta taro irin wannan dan zama a tuna wannan ni'imar da Allah ya yi tana buƙatar abu biyu: tana buƙatar dalilin da zai sa a yi, kuma tana buƙatar zuciya mai kyau. Saboda haka idan ga dalilin da zai sa a yi amma zuciya ba ta da kyau, ba za ka karɓa ba. Shi yasa duk duniya, in dai akwai musulmi a duniya rabi a ƙasa, to gwamnatin ƙasar ta ba da hutun musulmi su tuna wannan ni'imar da Allah ya yi musu a gwamnatance, banda ƙasa biyu, banda Qatar, banda Saudiya a bana. Amma duk duniya sun baiwa musulminsu ranar hutu. Musulmi, wannan rana ce, me yasa ba a fita aiki ba yau? A'a, muna tuna wa ni'imar da Allah ya mana, muna gode masa ne ya ba mu manzon Allah sallama, shi yasa muke hutu yau a gwamnatance. To sai aka ce da Allah yanzu a duniya, in ka ɗauko lissafin Majalisar Ɗinkin Duniya, da Allah a duniya ƙasa nawa ake da ita? Kowa zai mana browsing magani a gano mana ƙasashe nawa ne ake da su a duniya. To duk duniya aka ce an ba da hutu saboda musulmi su tuna ni'imar da Allah ya musu, amma ƙasa biyu ta ce ni ba na wannan murnar. Duk duniya ce akan kuskure ko ƙasa biyu ce akan kuskure? A ƙasa biyu ce akan kuskure. Ƙasa biyu ce take akan kuskure. To wannan shine zai nuna mana wannan zaɓaɓɓe na Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala da zai kawo shi wannan duniyar, sai da duniya ta cika da mamaki. Mamakin ku shine a ɗauko kakansa Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, a ɗauko kakarsa Sayyida Hajar alaihi salatu wassalam, a ga irin yadda suka bar Falastinu da shi Annabi Adam da Sayyida Sara suka shiga Masar. Sannan a ga yadda za a ba da kyautar baiwa Hajar ga Sayyida Sara a Masar. Mata na kirki bayin Allah salihai mutanen da, wanda in ka kwatanta tafiyar mutanen da na kirki da mutanen yanzu, sai ka ce to imani ya zaizaye. Mutanen da bayin Allah salihai, na farko dai mace ba ta faɗin sunan mijinta, ba ta faɗin sunan mahaifin mijinta, ba ta faɗin sunan mahaifiyar mijinta, ba ta faɗin sunan ɗanta na fari, ba ta faɗin sunar matar ɗansa na fari, ba ta iya cin abinci a gaban surukarta. Saboda me? Saboda Allah ya lulluɓe mutanen da da kunya. Iyayenmu mata magabata, mun san lokacin da suke shimfiɗa a tsakar gida ta buzu, su kawo buta ta alwala su ajiye, su ɗau buta su cika ta da ruwa su ajiye a ƙofar banɗaki. Daga duk inda ya taho ya nufi banɗaki ba shi da matsala. Idan za ta aje butan nan akan a bakin shimfiɗa da ta yi masa dan ya sha ruwa, ko baya nan sai ta durƙusa ta aje butar. Na yanzu fa ina boko ya ratsa kan Ƙungiyoyin mata na duniya sun shiga sun fita, ana tauye haƙƙin mata. Idan ta kawo abinci za ta ajiye a gaban shimfiɗarsa, in yana nan, gwiwoyinta har ƙasa. Idan baya nan ya tafi masallaci, kafin ta ajiye abincin sai ta durƙusa. Wataƙila har wata ‘yarta ko ɗanta ya ce, "Haba baba, baban fa baya nan." Sai da ce, "Ubangijin da ya ce in masa ladabi da alkunya ai yana nan." Sai ta durƙusa ta ajiye. Mata na da mutanen kirki, lokacin da ake soro na ɗaya, soro na biyu, idan aka ajiye alaramma da almajirai da allo, ko ranar da ba karatu, Alhamis ko Juma'a, ran da ba karatu kenan, Alhamis ko Juma'a. Allah gafarta malam, me yasa ba a karatu Alhamis ko Juma'a? Sai na Umar ne ya ce ya yadda ya ba da hutu Alhamis ko Juma'a. In an karanta tarihin musulunci haka za a gani. Sai na Umaru, sahabbai an je yaƙi, an daɗe ba a gari, an dawo, sai aka jiwo gangamin yaƙi ya dawo, ana kabbara ga ayarin yaƙi nan ya dawo, yara suna karatu na Alƙur'ani a gaban malaminsu. Shauƙin ganin mahaifi, kowa sai ya bar makarantar, aka tafi tarban iyaye. Suna wanda da ya ga daɗin yara sun ji daɗi, sun ji daɗi, sai ce, "To daga yau a musulunce na ba da hutun Alhamis da Juma'a ga dukkanin makarantunmu na karatun addini." To yau an samu canji. Za ka ga wasu makarantun har ran Juma'ar ma, bayan Juma'ar ma a koma karatu sai ƙarfe 6 a tashi. Sai na Umar ne sunanta wannan, amma an yi watsi da ita. To irin wannan Alhamis ko Juma'a ba kowa a sauran, matar da za ta wuce sai ta tuɓa takalma. Saboda me? Ai wannan sauran akwai alluna a ciki, allunan karatun Alkur'ani, saboda imani. Bare kuma a ce malamin ne a zaune, bare a ce mai gidan ne a zaune, ba sa wucewa da takalmi. To wannan shine bambancin mata na da, ko in ce mutane na da da mutane na yanzu. To Sayyida Sara sai da cewa Annabi Ibrahimu alayhi salam, "Wannan bai wadda aka bani ita aka ce in je ta min hidima, na baka ita, ka ‘yanta ta, ka aura, dan ni da kai tsakaninmu a yanzu babu haihuwa. Shekaru sun ja ba a samu haihuwa ba, wataƙila rashin haihuwan nan ani ce ba a kai ba ne, wataƙila ma ga irin zuriyarmu." Sai ya auri Sara, sai aka haifi Annabi Isma'ilu alaihi salatu wassalam. Sayyida Hajar ta haifi Annabi Isma'ilu, da can tana baiwa, ta tabbata ya matar aure. Sai Allah ya wa Annabi Ibrahim wahayi ya ɗauki wannan baiwar tasa da ya ‘yanta suka haifi ɗa da ita, ya kai ta wani kwari ya ajiye. To wannan su ne kakannin ma'aikin Allah. Imani bai sa ya ji ɗar a ransa ba, ita ma imani bai sa ta ji wani abu na gudu na tsoron wahala a zuciyarta ba. Da haka ya ɗauko ta, ya kawo ta kwarin Makka, a lokacin ana ce mata Bakka, bilba'i ba bilmimi ba. Ba gida gaba ba gida baya, sai surkukin daji sai duwatsu. Ya ajiye ta da guzirin ruwa da guzirin dabino. Ta ce, "Mai gida, Ubangiji ne ya baka umarnin ka yi mana haka?" Sai ce, "Wahayin Ubangiji ne ya bani umarnin in yi muku haka." Ta ce, "To na tabbatar Ubangiji ba zai tozarta bayansa ahalinsa ba." Ya sa kai ya tafi, ta ci gaba da zama da ɗan jaririn da bai wuce zanin jego ba. Abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare. Kullum muna karanta wannan labarin a guraren karatun tafsiri. Har aka bullo da ruwan Zamzam saboda ƙarewar ruwa da ƙarewar dabino. Tsuntsaye suna ganin ruwa suna sha. Fatake idan an taho daga Yaman za a je Sham, ana ta neman inda ruwa yake, sai an go inda tsuntsaye suke kai kawo, duk yadda aka yi akwai ruwa a can. Da aka shigo gurin da tsuntsaye suke kai kawo, aka ga akwai ruwa. Za mu ɗebi ruwa mu tafi wurin, ta ce, "A'a, wannan ruwan sai an ba da madadin wani abu sannan a ɗiba. Me kuke da shi na abinci?" Muna da gari, muna da dabino, muna da cikui, abin dai da ake ci a bata, ita kuma a ɗebi ruwa.
Saboda sai kasance abinci baya yanke mata, kuma ga ruwan sha nan. A hankali a hankali idan ayari ya taho daga Sham zuwa Yaman, sai akan sami kasawar waɗansu matafiya saboda ciwon ƙafa. Sai a yi masa rumfa a ce kafin mu je mu dawo ma tafi da kai. A haka nan fatake suna yada zango suna barin waɗansu, gari sai ya fara haɗuwa. Gari idan ya haɗu ko da yaushe abubuwa biyu ne suke ƙaruwa, ɗan adam ya ƙaru, gurin noma ya ƙaru. A hankali a hankali sai jama'a ta taru. Annabi Isma'ilu yana cikin ƙuruciya, yana cikin shekarunsa na farko-farko, sai Allah ya kai shi shekarun da zai kasance cikakken mutum. A haka nan sai ƙabilun Jurhum tsakanin Sham da Yaman suka zo a wannan gurin. Sai aure tsakanin Annabi Isma'ilu da ‘yar ƙabilan Jurhum. Ana nan ana nan, Annabi Ibrahimu sai ya tuna da ajiyar da ya kai ta kwarin Makka ya ajiye, bari ya zagaya ya gani shin wannan bayi na Allah suna nan. Sai da ya samu gari ya zama gari, gari ya haɗu. Sai yake cewa da tambaya, da Allah za a iya tuna min waɗansu bayin Allah a garin nan, Hajar da Isma'ilu? Sai aka ce da shi akwai, amma ita Hajar ta rasu, Isma'ilu kuma ya yi aure, yana da gidansa, a raka shi gidan ya gani. Aka kai shi gidan ya gani. Sai mata gidan ta duba ta ga waye, sai ce wani dattijo ne zo, ina mai gidan? Ta ce ya tafi gu kaza, ya tafi farauta. To ya labarin rayuwa? Ai rayuwa ba daɗi, irin yanda ake wannan yanayin na kunci. Sai ta fara kwance buhun labari, a nan gidan ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Annabi Ibrahim sai gano wannan ba matar rufin asiri ba ce. Sai ce to idan mai gidan ya dawo, don Allah ki ce ya canza dandamalin gidansa. Ta ce to. Annabi Isma'il yana dawowa sai ya ji ƙanshin babansa. Sai ke tambayar matar, don Allah gidan nan an yi bako ne? Tace dattijo mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza ya zo. To yayi miki tambayoyi? Tace yayi min tambayoyi, ya tambayi kaza. To me kika bashi amsa? Tace ai na ga masa halin kunci da ake ciki. To ya bada wasiya? Tace ya bada wasiya wai ka canza dandamalin gidanka. Yace to ya ce in sake ki koma gidanku, ke ba matar rufin asiri bace. Aka yi haka sau biyu. Ta uku da ya dawo sai ya same ta mai godiyar Allah. A ci garin kwaki ba siga ba kuli-kuli a zauna lafiya, a ci kanzo a zauna lafiya. Bata taɓa kuka cewar ba a da shi ba. Da ta ba shi labari, Annabi Isma'il ya dawo ya tambayi labarin bako, ta ba shi labari. To mai yace? Ta ce ya ce ka bar dandamalin gidanka haka yayi. Ya ce to ya ce min ke matar rufin asiri ce, in riƙe ki da kyau riko na amana. To da haka aka zauna. Annabi Isma'ilu sai ya bi aya guda biyu, da Adananu da Kahatanu. Adananu sai ya fara hayayyafan zuriya. Can kuma Annabi Ibrahimu ya sami Ishaku, shine kakan annabawan Banu Isra'il. Shi kuma Annabi Isma'ilu shine kakan Qurayshawa. Kakan Qurayshawa har aka zo kan Abdul Muttalib dan Hashim, Hashim dan Abdul Manaf. Shi kuma Abdul Muttalib sai yake da ƴaƴa. Ƴaƴan akwai Abdullahi mahaifin manzon Allah sallama. To Allah ta'ala shi kadai ya zaba ya ɗauko wancan haske tun daga Annabi Adam ya kawo shi garin Makka, ya auri Sayyida Amina, ya ajiye mata wannan hasken a jikinta. Idan hasken ya tashi daga jikinsa ya koma jikin Sayyida Amina, sai ajali. Abinda Allah yake so yayi a duniya yayi, ya kawo ma'aikin Allah ko sanadiyar zuwan ma'aikin Allah duniya. Saboda haka sai a ja shi, ba zai sake haifar wani mutum ba. Saboda haka shi ma'aikin Allah ba shi da wa, ba shi da ƙani. Sayyida Amina ta ɗauki ma'aikin Allah mahaifarta tsawon watannin da ake faɗa, tsawon watanni guda 9. To ita ma da ta haife shi, wannan mahaifar babu wani makaluki da ya isa ya sake zama a ciki. Bayan ta rene shi an kai shekara 5, ita ma Allah sai ce iya abin da na aiko ki duniya ki kin gama, ki ma sai ki tafi. Sai ma'aikin Allah ya zamanto yatimal abawaini, maraya na wajen ɓangaren mahaifi, Maraya ta wajen ɓangaren uba, shi yasa ke cewa addaba ne rabbi fa hasana ta'dibi, Allah shi ya rene ni sai ya kyautata min tarbiyyata. To wataƙila sai kaga Allah ta'ala ya zaɓa masa mahaifi, ya zaɓa masa mahaifiya, ya zaɓa masa gari, ya zaɓa masa mai reno mutum biyu, Sayyida Suwaiba da Sayyida Ummu Aiman, sannan sai Sayyida Halimatu Sa'adiya. Dukkaninsu ba wanda za a taɓa ganin wani abu na ƙasƙanci a tare da shi tun daga shekarun farko-farko har izuwa shekarun da aka kai shekarun kamala. Kullum nakan ce a koyarwarmu ta sufaye ba ma cewa cikin ƙuruciyarsa, a sai dai a cikin shekarunsa na farko-farko, domin a cikin sha'anin ƙuruciya akwai hauka. To shi ma'aikin Allah a sha'anin shekarun farkonsa ba wannan ƙuruciyar. Shi yasa idan yara sun ce da shi zo mi wasa, yakan ce mali haza khuliqtu, ba dan wasa aka yi ni ba, na san abin da Allah ya aiko ni duniya yi. Saboda haka a wannan shekarun farko farko ya zauna hannun Sayyida Suwaiba yini ɗaya, ya koma hannun Sayyida Ummu Aiman kwanaki guda 3, sannan ya koma hannun Sayyida Halimatu Sa'adiya yayi shekara 4. A zamansa wajen Sayyida Halimatu Sa'adiya aka yi qadiyar shukka an kalbihi wa ukhrija minhu mudghatun inda gaslihi sauda'u. An tsaga zuciyarsa an fidda hazu shedani. Ba a taɓa ma wani mutum irin wannan ba sai shi kadai ma'aikin Allah sallama a wannan matakin na farko. An ce tsaga kirjinsa an yi ne hawa hawa. Wannan shekarunsa 4 aka yi. Bayan ya kai shekara 50 daidai, lokacin da za a yi masa Isra'i da Mi'raji, nan ma an sake shaqqu sadr saboda zai keta hujubai. To an sake shaqqu sadr, amma wace maganan ba ta da ƙarfi, amma wace mai ƙarfin ita ce zamansa wajen Sayyida Halimatu Sa'adiya. Saboda haka Sayyida Halimatu ta ga mamaki dan abin da abokan tafiyarsa yara suka gani, sun zo sun ba ta labari, ta tafi da gudu dan ta ga wannan bawan Allah da na ɗauko shi, ni na ga abin da na gani, kuma in ƙyale wani abin cutuwa ya same shi ba daidai ba ne. Me ya faru? Sanda ta ɗauko shi, garin ana fama da fari. Saboda tsabar fari, duk wata dabba da take shayarwa ba nono a jikinta. To ɗan ma me zai sha? Sai dai kaya kalace-kalace har ɗan ya rayu. Amma daga ran da ma'aikin Allah ya sauka, ta ce kamar wasa, tun muna tara nono a ƙwarya sai da muka zo muna tara nono a masaki. Wataƙila an san ƙoƙo ko? An san ƙwarya, an san masaki. To masaki kakan ƙwarya, ko in ce masaki kakan ƙoƙo, irin wanda ake ƙatan da ake dama kunu da shi a da. To ta ce tun muna ƙoƙarin ɗan tara abu a ƙoƙo, har muka zo muna tarawa a ƙwarya, muka zo muna tarawa a masaki, ji muke zai ƙare, ashe ba zai ƙare ba. Amma abin da na iya fahimta, tun da muka ɗauko bawan Allah nan daga Makka muka shigo cikin ƙabilar Banu Sa'adin, wannan albarka ta sauka. Shi Allah idan zai maka abu, in ya ga dama sai ya baka shi ta bayan labule. Maimakon a wayi gari dabbobin garin sun cika da ƙoshi, sai aka yi ruwa. Amma abin mamaki, cikin dare aka yi ruwan, cikin dare ciyawa ta fito, cikin daren dabbobi suka yi kiwo, aka wayi gari kowace dabba ta ƙoshi. To idan dabba ta ƙoshi, ƙoshi kenan, dan adam zai samu nono, za a yi cikui, za a yi dakashi. Idan an samu nono an samu abu biyu. Shi nono ruwa ne, nono abinci ne. Idan kana jin yunwa ka sha nono ka ƙoshi. Idan kana jin kishirwa ka sha nono ka ƙoshi, zaka ji baka buƙatar shan ruwa. To saboda haka nonon dabbobi ya wadata. Idan an ga ba a da buƙatar sha na kwankwada, shine sai a gasa, sai a yi dakashi ko a yi cikui. Sai ka zo ka tauna, ka tauna, ka tauna da ɗan dabinanka, kuma sai ka sha nono. To masu raƙuma, raƙuma suka ci suka ƙoshi, dandanan sai nonon raƙumi ya bunƙasa. To abin da ake buƙata a jikin dabbobi ya samu, ko nono ko nama. Sakamakon wa? Sakamakon mai albarka ya shiga. To ashe in ka ji mutum yana inkarin samun albarkar ma'aikin Allah, to dama zuciya ce da tabo.
Amma in dai zuciya ƙalau take garau lafiya, to kullum neman albarkar masu albarka yake yi. Da ya zauna shekara 4, to wannan zancen dawo da tsaga zuciyarsa a fitar da rabon shedan daga ciki, sai da Halima sai ta ce gara in mai da shi gurin magabatansa, kar mu saki baki mu ce gurin iyayensa, sai mu ce gurin magabatansa. Akwai ladabin da ake a fadar sarakai. A fadar sarki baka ce Allah ya ji kan iyayenka, sai a ce ka zage, sai a ce Allah ya ji kan magabata. Wai shine ladabin zama a fada. To saboda haka tace, wato saboda shi wanda yayi karatu a gurin malamai sufaye, akwai ladubba na magana cikin haƙƙin wanda ake magana a kansa. Ba kowace magana ake sakin baki cikin ta ba, ba kowace magana ake aunawa dan ta yi daɗi a faɗa ba. A'a, a kalli wa ake magana game da shi, me za a faɗa dan ya dace da matsayinsa. Ta ce lalle ya kamata in mai da shi gurin magabatansa. Su ne mahaifansa guda biyu, ko in ce mahaifiyarsa guda ɗaya, da kakanni da ƴan uwa da dangi. Shi yasa Abdullahi, wato an tambayi Abbas dan Abdul Muttalib cewa ya kai Abbas, don Allah da kai da Annabi waye babba? Sai ya ce shi ne babba, amma ni aka fara haifa. Saboda me? Dan a nuna maka ladabin zama. Don an haifi Abbas Abdul Muttalib da ko shekara 2 ne sannan aka haifi ma'aikin Allah sallama. To idan aka tambaye shi, da Allah Abbas, da kai da Annabi waye babba? Sai ce shine babba, amma fa ni aka fara haifa. Kaga ba zai ce shine babba duk da an riga haifarsa. To shi yasa tace gara in mai da shi gurin magabatansa, kada wani abin rashin jin daɗi ya shafe shi. Sai ta dawo da shi gurin Sayyida Amina radiyallahu ta'ala anha. Mahaifinsa da mahaifiyarsa, bisa imaninmu, in dai annabi zai ceci mai sabo, to ba wanda ya cancanta ya ci alfarmar ma'aikin Allah fiye da mahaifansa guda biyu. Don haka ba a yi wa annabi kara ba, ba a yi masa alkunya ba. Idan mutum ya ce ya karanto karatu, dole sai ya faɗa, ya kai iyayen ma'aikin Allah wani matsayi a lahira wai don takamar kayi karatu. To karatunka irin na malam ɗan ba'ura ne. Fa masaluhu ka masalil kalbi, in tahmil alaihi yalhas aw tatruhu yalhas. Bai wuce karatunka ne ba, in dai ba za ku yi ma'aikin Allah kara da alkunya ba, ba daidai ba ne. Saboda haka ta mai da shi gurin mahaifiyarsa Sayyida Amina radiyallahu ta'ala anha. Sayyida Amina sai ta ga wannan bawan Allah da na haifa, ina cike da ƙaunarsa da sansa, kuma ni kaɗai nake jin daɗin da nake ji in na gan shi. Ya kamata in kai shi gurin dangi na kawunnansa a garin Madina don su gan shi. Ta ɗauke shi suka tafi cikin ƙabilar Banu Najjar. Ashe dama ta kai shi inda zai dawo ne bayan shekara 53. Garin da Allah yake so, annabi yake so. Garin Makka garin annabi, garin Madina garin Allah. Sai a ce haba Allah gawa ta malam, ko dai Makka garin Allah, Madina garin annabi? A'a, Makka garin annabi, Madina garin Allah. Lokacin da zai hijira, ya waiga ya kalli garin Makka ya ce, ya Ubangiji, ka ɗauke ni daga garin da nake so, za ka kai ni garin da kake so. Ubangiji, yanda ka sa min san wannan garin da nake so, ka cusa min san wancan garin da kake so. Shikenan. To da Makka da Madina ina fi wani? A'a, Makka ta fi Madina, amma banda masallacin ma'aiki. Masallacin ma'aiki ya fi Makka gaba ɗaya, banda haramin Makka. Haramin Makka ya fi masallacin ma'aikin Allah gaba ɗaya, amma banda inda ma'aikin Allah ke kwance. Inda ma'aikin Allah ke kwance ya fi ko'ina a duniya kuma. Shi yasa ma'aikin Allah sai ba mu labari, idan kai nafila raka'a biyu a Makka, saboda girman haramin Makka Allah zai baka ladan nafila raka'a 100,000. Ka shigo Madina kai, Allah sai ya baka ladan nafila raka'a 1000. In ka je Baitul Maqdis, Allah sai ya baka ladan nafila raka'a 500. Shi yasa Alhaji idan ya je Makka ya daina kuzin Ni har yanzu ba a kafe sunan mu za mu tafi ba, mu so muke mu tafi gida, za mu tafi. Wannan sallar da za ka yi a harami, in ka da garin ku har ka mutu ba za ka samu ladanta ba. Raka'a 100,000 shekara za ka yi a duniya. Idan ka je ka samu kwanaki 10, to ka fa yi sallar farilla biyar biyar ne sau 10, raka'a nawa kenan? 50. To 50 sau 100,000, ko a ce 100,000 sau 50, ladan da yawa, banda kuma na fulfuli. Kuma wannan ɗawafin da za ka yi, Malikiya ta ce idan mutum baƙo ne ya shiga garin Makka, da ya yi nafilar da zai samu wannan raka'ar, ya yi ta yin nafila, to ya haɗa biyu, ya haɗa nafila da ɗawafi. Amma baƙo mun fi sanya yawaita ɗawafi fiye da nafila, domin nafila a masallacin garinsu ma zai yi, amma ɗawafi baka isa ka gina Ka'aba a garin ka ɗawafin ba, baka isa ba. A can kar yake samun Ka'aba, saboda haka in ka baro ta ba ka da gurin ɗawafi. Da haka wanda ya samu arzikin zuwa aikin haji ko zuwa umra ya dinga gwamawa nafila da ɗawafi, saboda ka samu ladan 100,000 sau adadin abin da kai. Ɗawafi kuwa in ka ban nan ba inda zaka je kai ɗawafi. Idan ka shiga garin Madina, to ka shiga garin Madina ne ba dan komai ba sai dan mai Madina. Idan wani karatu ya ce da kai la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida, ba a ɗaura sirdin doki a tafi ziyarar wani guri in ba gurare guda uku ba, masjidi haza wa masjidil haram wal bait wal masjidil aqsa, gurare guda uku ma'aikin Allah ya ce. Saboda haka ba a yadda ka ziyarci ko ina ba sai nan. A nassin karatun sai a ce da kai to abin da karatun ke kunsa yake nufi shine babi ne na bakance. Ma'anar babin bakance, na yi alkawarin za ni wani guri in yi ibada. Sai ma'aikin Allah ya ce wannan bakancen ba a yin bakance, hukuncin bakance ya haukan mutum na alkawarin ibada a wani guri in ba ɗayan gurare guda uku ba, in ba masallacin Makka ba, ba masallacin Madina ba, ba masallacin Baitul Masjidil Aqsa ba. Waɗannan ne in kai bakancen sai ka je ka ibada, to dole ka tafi. Amma idan kaga wani masallaci a wata duniya mai kyau a hoto, kace ne alkawarin sai na je wannan masallacin na yi nafila raka'a biyu, je ka masallacin unguwarku kai nafilar, Allah ya karɓa, bakancan bai hau kanka ba. Wannan sallar da kai a masallacin unguwarku ya sauke maka wancan bakancan. To amma wannan ya hana ziyartar Annabi ne sallama, aka ce a'a. To me yasa wani karatu yan shekaru kwanan nan ya zo mana ba a zuwa ziyarar Annabi sai dai ziyarar masallaci? Annabi ya ce kar a je ziyarar ko ina sai ba masallaci, in ba dai masallaci guda uku ba. Aka ce karatu ne da ya samu bayan shekara 800 bayan hijira. Kafin shekara 800 wannan karatun babu shi. Maganan kar ka ziyarci Annabi, ka ziyarci masallaci, ba wannan karatun. Masallacin ya samu alƙadarin masallaci ne saboda mai masallacin. Ta ina za mu gane haka? Aikin sahabbai. Duk sahabin da ya tafiya ya je ya dawo, baya wucewa gida sai ya ziyarci ma'aikin Allah. Sai na Umaru shine da ra'asu sunna. Yace a duniya ba abin da nake shauki in yi tafiya in nufo garin Madina, ba wai in je gida in samu ruwa mai sanyi in sha ba, in zo in ga wannan raudar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka in ya je sai ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya abatahu. Sai na Abdullahi dan Umar kenan. Haka dukkanin sahabbai suke ziyartar wa? Ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka je ziyara ta ma'aikin Allah, ga inda raudarsa take, masaukinsa kenan na lahira, ga inda kibla take tana bayan ka, ina zaka kalla? To zaka ji masu karatun zamani suna cewa istaqbil qibla, kalla alqibla, la tastaqbil, kar ka juya alqibla baya, a kama ka faɗa ka a juya kai kalla alqibla. Kai kana son ka ga ma'aikin Allah, ka gaya masa bukatunka, saboda Allah huwal mudi wa ana alqasim, Allah shine mai badawa, ni ke rabawa. To ka zo gaban mai rabawa kuma an ce wai kar ka juya masa baya, wawan ina ne kai? An tambayi Imam Ahmad bin Hanbal ko Imam Abu Hanifa Nu'man, do Allah idan na je ziyartar manzon Allah sallama shi zan kalla ko alƙibla zan kalla? Sai ce shi zaka kalla, saboda shine tsanin ka zuwa ga Allah, shine tsanin kakanka Annabi Adam wajen kankaran abin da ya na kusakurai. Don haka shugaba sallama ya zamanto Sayyida Amina ta ɗauki shi ta kai shi garin Madina cikin ƙabilar Banu Najjar. Saboda me? Saboda ya ga danginsa na wajen ɓangaren mahaifiya. Shi yasa ake cewa kullum ɗan adam yana da dangi iri biyu, yana da dangi wajen ɓangaren mahaifi, yana dangi wajen ɓangaren mahaifiya. Ai ƙoƙari a san wannan dangin saboda ana son zumunci ya ɗore. Kar a bar wannan zumuncin ya yanke, komai nisansa ai ƙoƙarin sada shi. To ina so in sada zumunci, akar makallahu, ya zan yi? Wanda ya ƙaurace maka baya ziyartar inda kake, kai je gurinsa, shine sada zumunci. To idan suna zuwa kana zuwa fa, sunan wannan mukafa'a, sunan wannan rami karama, yayi maka zumunci karama, yayi ma zumunci karama. Amma wane ne hakikanin mai sada zumunci? Makin Allah ya ce wanda zumuncinsa ya yanke amma ya nemo ƴan uwansa na zumunci ya kulla wannan zumunci da ake kira shi alwasilu. To Sayyida Amina radiyallahu ta'ala anha ta je ta nuna musu shi, an dawo sai aka zo wani guda ake ce da shi al-abwa'u, sai zazzaɓi mai zafi ya kama ta, sai ajali, sai aka yi mata masaukinta a wannan gidan, a wannan gurin. Ayari da fatake sai suka ɗauko wannan bawa na Allah ɗan shekara 5 akan abin hawa, raƙuma ne, alfadari ne, jaki ne, doki ne, suka dawo da shi garin Makka da labarin rasuwar mahaifiyarsa. Kakansa Abdul Muttalib sai ya karɓa. Abdul Muttalib ɗan Hashim, kakansa na wajen ɓangaren uba, sai ya karɓa. Da aka samu shekara 2, shi ma sai zazzaɓi mai zafi, shi ma sai ajali. Sai ɗan uwan mahaifinsa, baffansa, sai ya karɓe shi, Abu Talib. To a nan fa tsawon zaman ya tsawo, aka daɗe suna tare da shi, har wata kissa ta faru. Shi Abu Talib ba fatake ne, ya saba fatauci. Zai je fatauci ƙasar Sham, ga maraya a hannunsa, ya iya tafiya ya bar shi, sai ya haɗa shi da ragowar yaran gidan sai ya basu. Amma ma'aikin Allah sai ya fito ƙofar gida, ya zuba wa Abu Talib ido yana kwarar da hawaye. Dai wai ga ya kalle shi, sai ce, ko za ka iya bi na mu tafi da kai ne? Sai ɗaga masa kai. Sai ya sauka gije gida, ce a haɗo masa kayansa, za mu yi tafiya tare da shi. Gawa na gawa na gawa na gawa na ce ba za ni da su ba, da wane za ni. Ashe wani abu ne yake Allah yake so ya nuna a wannan tafiyar. Lokacin da aka je ana cikin ayarin kasuwanci, sai wanda ake ce da shi Albahira Arrahib sai ya ganshi, sai ce, ah, ai kuwa kamar na taɓa ganin wannan kamannin a cikin littattafan annabawan farko. Sai ya matsa kusa don neman labari, sai ya ce wa baffansa, wannan bawan Allah kuke tare da shi, ya yake a gurinka? Sai ce ɗana ne. Sai ce ɗanka ne ko ɗa ne a gunka? Ba ai duk ɗaya ne, a ba ɗaya ba ne. Ɗansa na tsatsansa, ɗa ne a gunsa, ɗan ɗan uwa. Sai ce gaskiya ɗa ne a gona, ɗan ɗan uwana ne. Sai ce ka gani na samu alama ɗaya. Ina mahaifiyarsa? Sai ce ta rasu. Ya ce na samu alama biyu. Ina mahaifinsa? A dama ai shi ba haife shi ma yana da rai ba, ko sanda za a haife shi tini da wata 4 mahaifinsa. Ce kaga na samu alama uku. Don Allah kafaɗarsa wajen ɓangaren dama ba wani nama wanda ya tsuro ya yi zane kaman girman kwantan tabara? Sai ce akwai. Ji muke abin nan toka ce, mun yi mun yi mu goge ya ƙi goguwa. Ce ayya, khatimin annabci ne. Me ya sunansa? Sai ce sunan shi godiya, domin shi ne mimun wa ha'un wa mimun wa dalun, Muhammad. Ana kiran da sigatul mubalaga na godiya. Idan ka cire mimi ɗin sai baka hamdu, godiyar dai. Da za ka sake cire ɗaya ha'in sai baka maddu, ma'ana wanda ya miƙu Amma cikin me? Cikin lamarin Allah. To haka zaka samu shi sunan kamar wani tadadi Allah ta'ala ya masa. To wannan wata duniya ce wadda malamai suka ce inda za a ci gaba da tsefewa ana tafiya, watakila sai ka ga sinadarin imani yana iya fitowa daga cikin sunansa, watakila musamman idan ka raba shi da risala, ka haɗa shi da Allahu, sai ka samu Muhammadu Rasulu Allah, sai ka samu zaratan harafai ba mai ɗigo a cikinsu. To in ka ɗauko ɗan gwanta na farko, la ilaha illallah, ita ma harafi zartu ba ɗigo a cikinsa, bare ɗigo ya sa a samu ishkali. Dan idan ka samu harafi mai ɗigo, idan tirke ne kai ba ɗigo ba za a gane ba, sai ka ce ɗigo ɗaya a sama nunun, ɗigo ɗaya a ƙasa ba'un, ɗigo biyu a sama ta'un, ɗigo uku a sama sa'un. To ashe idan kwa ba wanda baya buƙatar ɗigo ne fa haka yake, to dole ka bar shi haka. Wannan alama ce ta ƙuwa ta ahadiyatu zati, da kuma ahadiyya ta fi'il na Allah, da kuma ahadiyya ta sifatu na Allah. To wannan sai a waye gari harafin da za a haɗa sunan kalmar shahada ya tashi, wato mamba'insa daga waɗannan harafai guda huɗu, daga masdarin hamdu ne, godiya ga Allah. Shi yasa shi yana godiya ga Allah ne saboda Allah ya sa a gode masa. Irin abin da shi Muhammad Bello ke cewa a cikin wata ra'iya tasa, walamma tanabbahana zakarnahu wahdahu falam yabqa unsun dunahu wa huduru raja'ana ila dinil ajaiz ba'da ma takasara bahrun dunahunna buhuru. Wai tsohuwa ce aka tambaye ta, eh tsohuwa, me yasa kika yadda da Allah? Tace saboda shine Allah. Eh tsohuwa, wane dalili yasa kika yadda da Allah? Tace saboda shine Allah. Baki da, tace dalilin kenan. Kai da kake neman dalili, je ka nemi dalili. Eh, malamai suka ce wai labarin wata gyatuma ce, gyatuma masaniyar Allah. In an ce maka wane masanin Allah ne, to shi lamarinsa kullun sai ya baka mamaki. Wato ba malam dan ba'ura ba ne, ga karatun rau rau rau, amma bai san Allah ba, da matsala. Amma shi malamin da ya san Allah, to cikin komai yake gano ikon Allah a ciki. Sallamawarsa da Allah, sai Allah ya ba halitta Allah mamaki. Ita wannan gyatumar ta zo tana alwala, ita abin da yake tare da ita kawai a alwala ta ba da farilla, wanke fuska, wanke hannaye, shafar ka, wanke kafa, shi tafi damuwa da shi. Dan aji da goro sunan ne. Sai wani malami ya ganta tana yin alwala haka nan irin wannan, sai yake ce mata ai ba haka ake yi ba. Tace to Allah sarki, ya ake yi? Sai ce ai kin ga yanda ake yi, kin saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Yace tace mashi to madalla madalla, mun gode. Tai alwala ta kama hanya. Shi malamin da ya kama hanya, da ya je bakin kogi zai tsallaka kogi, magariba ta yi, kwale-kwalen da ake shiga yana can tsallake, can cikin gari kenan. Saboda haka sai masu kwale-kwale sun zo aiki da safe su hau kwale-kwale su tsallako kogi. Shikenan kwale-kwale na can tsallake, kuma dare yayi, ba kwale-kwalen tsallake inda za a tsallaka a shiga gari. Ta samu malamin a bakin kogi, ta ce Allah gafarta malam, ya kake tsaye? Sai ce kwale-kwalen can ne babu shi, ya riga ya tsallaka. Ta ce ah, to kaga abin da yasa kace sai an baka dalilin samuwar Allah kenan. Kai kana neman Allah da dalili, ni na sallama wa Allah ba tare da na samu dalili ba. Bari ka gani, bismillah, dab dab dab, ta taka ruwa ta wuce. Shi ko mai neman dalili yana jiran a kawo komi, shine dalilin sa na tsallakawa. Da ya sallama wa Allah irin yadda da sallama wa Allah, shi ma zai taka ya haye. Shine shi Muhammad Bello ke cewa walamma raja'ana, walamma tanabbahana, sanda muka samu intibahi, muka samu watsaka, zakarnahu wahdahu, sai muka kama zikirin Allah shi kadai. Shine mai aikin sufaye. Shi sufi bai da lokacin da zai bata yin hirar wani, gulmar wani, cin naman wani, labarin wani. Shi harshen sa yana jike sharkaf, salatin annabi, istighfari, hailala. Ya shagaltu da ya tara wa kansa abin da zai ci idan ya je lahira.
Kai kuma ka shagaltu da gano wane yayi daidai, wane bai daidai, wane akan bata yake, wane akan kuskure yake. Ka damu da wannan, shi kuma ya damu da wani, ya damu da kansa. Yake cewa walan ma tanabbahana, sanda muka sami intibahi, zakarnahu wahdahu, sai muka dinga zikirin Allah akan cewa Allah shi yake da sifar wahadaniya. Wani malami da aka masa tambaya Abuja akan tarihin Shehu Usmanu, sai ya ce, aka ce Shehu Usmanu mai alakarsa da sufanci? Ya ce ya taɓa yin sufanci, amma da ya gane Yahudanci ne ya daina. Sai ya kawo wannan baitin, sai ya karanta baitin, sai ya karanta baitin ba daidai ba, sai ya ce falame baka insun, me kun falame ka unsun. Shi Shehu yana cewa falame ka unsun, babu sauran inasi, nutsuwa, dunahu in dai an bar Allah, wa huduru, babu sauran huduri in dai an bar Allah, ba sauran huduri, zuciya ta samu nutsuwa in dai an bar Allah. Kuma baitin ba na Shehu Usman ba ne, baitin Shehu Muhammad Bello ne. Shine bayan an yi wannan ya ce raja'ana, sai muka koma ila dinil ajaizi, kan addinin ya tsohuwa, wadda aka tambaye ta me yasa kika yadda da Allah, sai saboda shine Allah. Raja'ana ila dinil ajaizi, sai muka koma kan addinin ya tsohuwa, ba'da ma taqasara baharun dunahunna buhuru, bayan lokacin da wanda yake ganin shi ya isa, shi tinjin ma tinjim ne, amma ya zo bakin kogi ya kasa tsallakawa saboda neman dalili akan samuwar Allah. To don haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, yanda wannan bawan Allah, ina nufin na koma labarin Bahira Ar-Rahib ne fa, dan kar zaran ya tsinke muku. Wannan hatimin annabci da ke bayansa, idan an karanta Tanwirul Hawalik, sharhi na Muwadda ta Imam Malik, sai a ga yanda wannan hatimin yake da abin da Allah ya ajiye a cikinsa na sirrin ido. Da shi ne aka samu ƙadiyar Allahumma salli ala man yara man khalfahu kaman yara man amamahu, kama yara man amamahu. Allah kai salati ga wanda yake ganin baya kamar yanda yake ganin gabansa. To wataƙila in ka shiga Muwadda sai ka samu hadisin da ma'aikin Allah yana sallah da sahabbai, sai ke ganin kamar suna ɗan yin wani abu na wasa. To a nan ilimin da ke ciki shine sahabbai sukan yi irin wannan dan su baiwa na baya ilimi. Idan sun yi wani abu na ba daidai ba, annabi ya gyara, to ku na baya ake koyarwa karatun, ba a kansu ake ba. Dan kar ka zo ka ce da mu ai sun yi kaza suna kaza, a'a. Har rafkanuwa da aka yi a cikin sallah zamanin ma'aikin Allah ba wai dan shi aka yi ba, a'a, dan mu idan ta faru ya za mu yi, shi yasa abin ya faru aka ba da hukuncinsa. Saboda haka Suyuɗi sai ya kawo labarin maganar hatimin annabci da idanun da ke cikin hatimin annabcin da riga ba ta mai shamaki. A nan akwai maganganu masu yawan gaske. Wataƙila sai in baku assignment da Allah a koma shi Muwaɗa Tanwirul Hawaliki, a shiga cikin kitabu salati, a shiga za a ga inda ma'aikin Allah yake yin sallah da sahabbai, har hakan take faruwa. Har wani lokaci ma sahabbai idan an irin wannan sallar, sahabbai sai su ga ma'aikin Allah yayi gaba, sai su ga ya dawo baya. To sai su tambaye shi, ya ma ga ma'aikin Allah ana sallah kai gaba kai baya? Sai ce wannan gaban da kuka ga na yi, aljanna aka ajiye min a gabana, sai na ga wani tufa wanda raina ya biya, na miƙe zan tsinku, sai na tuna lokacin tsinkar bai yi ba. Wannan baya da kuka ga na yiwo baya, azaba nake ganin anema wanda suka kangare wa Allah, sai na firgita ne baya. Suka ce to ji muke gyara aka samu a sallah, in ana sallah a ɗan yi gaba a ɗan yi baya, ce a ba haka ba ne. To a koma cikin Muwadda za a samu irin waɗannan masail wanda za su ƙara mutum ganin annabin nan ya isa a ce shi ne zaɓaɓɓen halitta na Allah. Bahira Arrahib ya gaya ma baffan nan nasa, to ka kula da shi da kyau. Ni a alamun da na gani shi ne annabin da Allah zai aiko da yake da makamin khitamun nubuwati, wato da shi ne ƙyauren da aka rufe annabci da shi, daga shi babu sauran annabi. Shi yasa sai ce la nabiyya ba'di, babu sauran annabi bayana. To wataƙila idan Abu Talib ya dawo gida, sai ya canza wa ma'aikin Allah kuma yanayin mu'amalar da yake yi da shi dacin a matsayinsa na baffansa. Sai yakan yi masa mu'amala, yara suna ta mamaki, Me yasa za a ci abinci sai ce zo mu ci abinci? Me yasa lokacin kwan sai ce da shi zo ɗauko shimfiɗa ka kwanta kusa da ni? Saboda shi wancan rahib ya ce da shi ka kula, saboda tsoron makircin Yahudawa. Su Yahudawa da Allah ya ce zai yi annabi a ƙarshen zamani, shine cikamakin annabawa kakaf, daga zuriyar wa? Ba daga zuriyar Ishaqu ba, daga zuriyar Isma'ilu. To idan ku ya zo sai iyayen da ƙarfinsu ya tsaya, shi yasa ya ce mai ka kula da shi da kyau. Sannan ya gwada mana yanda ake koya wa yaro yanda zai riƙe kansa. Fataucin da suka tafi da shi ya nuna masa yanda ake kasuwanci, da ake saye, da ake sayarwa, da ake tunanin inda za mu sai wannan in mun je gari kaza zai sayu. Eh, to ya koyi wannan. To ƴan uwa, maulidin fa kenan. In mutum yana yi, iya abin da ya iya tunowa ya faɗa, abin da ya manta ya bashi. In lokacin faɗar abin yawan lokaci sai a sake tunowa sai a faɗa. Amma dai a dunkule, shekara 25 sallallahu alaihi wasallam ya yi fatauci cikin hannun jarin Sayyida Khadija. Ya haɗa ta haɗa shi da khadiminta Maisara. Maisara sun tafi da ma'aikin Allah, ya sha mamaki. Yace tunda muka tafi ga garjin rana ane, amma girgije ne yake yi mana lema, yake mana inuwa, har muka je muka dawo ni dai ban ji rana ba. Yace na gane miki wannan, ki kula da kyau in kin gano mun taho. Kuma idan ma'aikin Allah aka gaji ya je inuwa ya zauna, to rana sai ta tsaya cik. Ai sai rana ta tafi sannan inuwa ta motsa ko? To inuwa ba ta motsa ba. Kuma ba kallon ta ya ce tsaya ba, bare a je labarin laqad zahaba nahul guru fa adbarat najma ishiriniya. Ranar ta nufi kaman za ta faɗi, ma'aikin Allah ce ke rana ya zaki bari mai la'asar ƙara'i da Allah dawo. Kawai sai a ga rana tana rubas. Ma'aikin Allah ce to jama'a alwala za mu yi sallah. Aka yi alwala, aka sallaci la'asar ada'an la qada'an. Ada'i ba qara'i ba. Akar makalla ga gurin ka nan. A nan ne, nan ne, nan ne. Saboda haka sai zanto shi mai sara abin da ya gani, in aka zauna a gindin inuwa to har ma'aikin Allah ta inuwa ba ta motsa, saboda rana ta tsaya ta adduban dan ladabi gare shi. Ai sai rana ta motsa inuwa za ta motsa. Ana kiran zillu, ana kiran fai'u. To inuwa idan daga gabas take, wato idan rana ta fito gabas inuwa tana yamma, ana kiranta zillu. Amma idan rana ta dawo tsakiyar sama, inuwa ta koma gabas, rana ta koma yamma, to ta tashi daga zillu ta koma fai'u. Fai'u kenan, ma'ana inuwar gabas, zillu inuwar yamma. Shi yasa na sai sai kai an sallu zuhura iza fa al fai'u zira'an. Ku sallaci azhar idan inuwa ta dawo ɓangaren gabas kuma tsawonta ya kai zira'i ɗaya. Ka kenan ba 11 da kwata ba, 12 da kwata ba. Kullum a dinga yin aikin da ilimi da ka'ida ta ilimi ta tabbatar. Mun taɓa tafiya a Abuja, kawai mun sauka a Gonin Gora inda ake ɗan shan ruwa da ɗan sayan abinci a ɗan kama ruwa. 11:20 za mu shiga mota, wani sai zo, to yanzu za mu yi da azahar da la'asar. Sai lokaci Allah direba dan ba mu da Allah minti kaɗan mai azahar da la'asar, dan idan mun shiga mota ba mu san shi za mu sauka ba. Gonin Gora tsakanin tafa da Abuja kilomita 110. Tafiyar awa ɗaya ce, amma so yake a sallaci azahar da la'asar jama'an wa ƙasar 11:20. Wai shi baya son lokacin azahar ya fita bai azahar ba. Wai kowa ya ga mace ko ƙarfe 2:30 ya kai ko 3 ya kai, azahar cikin ada'i yake, ba ƙara'i ba ne, ada'i ne. Za kuma a shiga a cikin Abuja aƙalla in dai 11:20 kuna Gonin Gora, to za ku shiga Abuja aƙalla komai jinkirin ku ƙarfe 2. Lokacin muhutarin azahar bai fita ba, amma so yake a yi sallah kafin lokaci.
Kuma a haɗa azahar da la'asar saboda tsabar lalaci. To rigima shine wanda duk yayi sallah kafin lokacinta bata yi ba. Shi yasa mai kawaidi da yake lissafa farillan sallah sai ce awwala, sai ce dukhulul waqti, shigar lokaci. Shi yasa shari'a ta ce idan mace al'ada ta sauko mata kafin shigar azahar da minti 5, kuma ta tashi ɗauke mata misali bayan magariba za ta shiga da minti 5, to kar ku tambaye ta azahar da ta kusa kamawa al'ada ta sauko mata, kar ku tambaye ta wannan sallar. Saboda me? Ai lokacin sallah har ya shiga har ya fita ba ta da tsarki. Kuma da za ta yi wafati a lokacin, Allah ba zai tambaye ta azahar ɗin da saura minti 5 ta shiga al'ada ta zo mata ba, ba wannan. Da haka malamai suke cewa iza salaballahu ma wahaba asqada ma aujaba. Idan Allah ya ƙwace abin da ya baka, to ya yafe ma abin da ya dora ma. Ya baka lafiya, ya baki tsarki, zaki sallah. Amma ya ƙwace lafiya, ya ƙwace tsarki, to ya sauke sallah a kanki. Ya baka dukiya, ka je aikin haji. Ya ƙwace dukiya, ya sauke maka aikin haji. Ya baka dukiya, ya ce kai zakka. Ya ƙwace dukiya, to ba zakka. Saboda haka iza salaba Allahu ma wahaba asqada ma aujaba. Kaida ce ta malaman usulu. Don haka sai da Khadija Allah ya kara mata yadda, sai aka yi wannan fatauci cikin dukiyarta da Maisara. Maisara da ya ga mamakin inuwa ba ta canzawa in suna ciki, kuma girgije ya nemi musu inuwa. Idan aka je rijiya za a ɗebo ruwa, yanda sahara take da ruwa nesa a ƙasa, ta ce ma'aikin Allah sai ya karɓi gugar. In ya zira sau ɗaya, in ya ja sai ce to ku ɗauka. Wai ma'ana ruwan ya bi ya sallama, ya taho da kansa. Kawai dan dai ma'aikin Allah ba zai ce to kwarara a ƙasa ba ne, saboda kar a sakalta mutane, a ɗan bar su su jawo. Saboda ka ja ɗaya gaba ɗaya sai ga ruwa. In ma abin ya sai ce kai ku dakata, kowa ya kawo ƙoƙonsa, sai ya sa hannunsa a bakin rijiyar haka, sai ruwan ya taso sama, sai a dinga kamfata kamar irin lokacin marka marka a inda ake unguwa ta mai irin wannan mai ruwa da yawa. Wani lokaci a unguwan nan na sha sa kofi in miƙa hannu a ɗebo a rijiyar ɗebo ruwa kafin ruwan ya yi ƙasa. To haka ruwa yake wa ma'aikin Allah a wannan abin da Maisara ya gani. Kuma sannan abu mamaki, aka sami yalwar dukiya. Abin da aka saya daga Makka aka kai shi Sham, aka daka wawa a kansa. Abin da aka siyo daga Sham aka kawo Makka, aka daka wawa a kai. Saboda me? Mai albarka ya taɓa abun. To wataƙila a gurguje sai mu tafi shekara ta 35 sanda aka sake ginin Ka'aba. An gina Ka'aba, amma an samu rigimar Hajarul Aswad, ana za a waye zai sa shi, wanda duk ya sa shi ne shugaba. Kuma kowa na so a ce shi ne shugaba, saboda haka kullum ake yaƙin neman zaɓe. Kowa yana son a zaɓe shi ne shugaba. To idan ba a magance wannan matsalar ba, za a zubar da jini. Makin Allah sai ya magance. Bayan ya auri Sayyida Khadija kenan da kimanin shekara 10. Duk ƴaƴansa nata ne radiyallahu ta'ala anha. Lokacin da ya kai shekara 39 da wata 2, sai ya fara halwa, ya samu guri ya zauna. To amma rigimar bautar da yake bautarwa, bautar Allah a gurin waye koya? Gurin iyaye. Ita suka sani, suka ɗora shi a kai. Shi yasa yake hawa Jabalun Nur, Garu Hira'in, kogon Hira, dan yayi bauta ya tsarkake Allah a gurin. A wannan zaman ne Allah ta'ala ya bashi, ya tabbatar mashi da rantsar da annabcinsa. Amma da macen annabi ne. Munzu an kana nabiyan, kamar masala annabi Isa ne. Kun ce annabi Isa zai dawo, muka ce eh zai dawo cikin hadisai guda 114. Annabi ya ce annabi Isa zai dawo. Kai da kace ba zai dawo ba, sai ka nema wa kanka mafita. Amma mu annabi ya ce da mu zai dawo, annabi Isa zai dawo. To in zai dawo da annabci zai dawo, annabi ya ce ba annabi ba, to kana nufin ka tube shi da yanzu? In ka ce Isa baka ce alaihi salatu wassalam, ai yana nan annabi har a gurinka har a yanzu. In ko ka ce ba annabi, to ka tube, ka yi ridda. To amma zai dawo annabi ne mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan sai ta sa ma'aikin Allah sai ya zamanto Yana daga cikin wanda Allah Ta'ala tun a cikin ilimin Allah ya san shine annabin ƙarshen zamani, shine cikamakin annabawa, amma za a rantsar da shi in ya cika shekara 40. To haka ya cika shekara 40, aka yi bikin rantsarwa a duniyar sammai. Jibril ya kawo takardar kama aiki, shine ikira. To akwai abin da ya fa tsakanin nan, saukar Mudassir, saukar Muzammil da saukar Wanzar ashira takal aqrabina, ayoyi suka sauka dan ya tabbata manzo mai kira zuwa ga Allah. Musulmin farko Sayyida Khadija a mata, Sayyidina Abubakar a maza, Zaid ibn Harisa a bayi, Sayyidina Aliyu a ƙananan yara. To daga nan Sayyidina Usmanu aka ɗauki tsawon shekara kusan 4, musulmin da suka sallama wa ma'aikin Allah mutum 39 ne. Sai da aka kai shekara 5, fasada abi matu Umar, sai na Umar da ya musulunta shine cikon mutum na 40. To daga nan fa sai abu ya dawo sabo. Da can ana kira a ɓoye, yanzu an da ana kira a bayyane. Dole ma'aikin Allah ya haɗu da abokan rigima wanda suka gan shi a baibai, amma wanda suka gan shi a daidai tuni suka ba da gaskiya suka sallama. Wannan zaman da aka yi na shekara 5 ɗin ɓoye aike da kuma shekara 8 ɗin bayyana aike, an yi hijira zuwa ga Sham, ai zuwa Habasha, wanda malamai suke cewa Habasha ita ce Ethiopia. Wazirin Katsina ya rubutu a kai, wato Ethiopia da irin yanda mashahid guraren ziyarta a Habasha take. To Habashan nan tun musulunci yana ɗan shekara 7 a duniya aka fara hijira zuwa Habasha. Musulunci ya zo ƙasar, kuma musulmin wato wanda suke jagorancin ƙasar Najashi Kirista ne, amma ƙarshe cikin ilimin Allah ma'aikin Allah ya tabbatar da ya musulunta. Shi yasa dan da ya wafati sai ce na aika wa Najashi wasu abubuwa na hadiya kyauta, amma za a je a samu yar za kuma a damun da kayana. Kuma haka din aka yi. Da aka dawo da labarin ya wafati, ya ce ku tashi mu yi mar sallah. Aka yi abin da ake ce da shi salatul ga'ibi. Daga kansa ma'aikin Allah ya daina yin kabbara 5 ga wanda ya je Badar, kabbara 4 ga wanda bai je Badar ba. To wannan wani dogon labari ne, ko in ce doguwar kissa ce, amma dai Najashi ya tabi musulmi ƙarƙashin jagorancin sai na Ja'far dan Abi Talib, har aka samu abin da aka samu na nasara, aka karɓe su, aka riƙe su, aka girmama su, aka mutunta su, suka tsira da imanin nan nasu. Bayan an kai shekara kimanin 9 da annabci zuwa shekara 10, to sai bafa ma'aikin Allah ya wafati, sai Sayyida Khadija ta yi wafati. To amma Allah yana so ya nuna ma'aikin Allah cewa Allah shine Allah. Aka yi Isra'i da shi. A Isra'i akwai darussa manya-manya, amma babban abin da darasin Isra'i da Miraji zai nuna maka, ma'aikin Allah shi fa daban ne, daban ne shi. Kamar ya daban ne, abin da ya gani shi ya ba da labari ya gani. In ba dan shi ya ba da labari ba, masu auna abu da hankali sai a ce hankali ba zai ɗauka ba. Ina misali, Annabi Isa yana sallah a kabari tsakanin Makka da Baitul Muqaddas, ga kabarin Annabi Musa kuma gashi yana sallah a kabari. Idan an je Baitul Muqaddas an haɗu, annabawan Allah ya tattara su gaba ɗaya ya kawo masa, hadda Annabi Musa da aka wuce shi da zuwa kabari yana sallah kuma ya dawo nan. To darasin koyo shine, ashe annabawa suna da wata irin rayuwa ta musamman. Wanda ya ce maka annabi ya rasu ba za a gan shi ba yanzu, shine ba shi da idon gani, shine yake da makahuwar zuciya. Amma idan zuciyar tana da nata hasken, tana da nata maganaɗisin, za a haɗu. In kaga ba a haɗu ba, maganaɗisin ne babu. In kaga ƙarfe bai jawo ba, ba ƙarfe a jikinsa ne, jin sai mayan ƙarfe ya ja shi. To wannan shi zai gwada maka rayuwar annabawa. Sanda aka zo za a yi sallar, an yi wa Annabi Adam ta yi. In ka ce ya rasu kuma an masa tayin ya zama limami. An yi wa Annabi Ibrahimu ta yi.
In ka ce ya rasu, ana yi wa wato wanda ya rasu ta yin ya zo yi mutane sallah? Amma sa'a sun yadda su ne mamudin, ma'aikin Allah shi ne limamin. To dama an yadda kai liman kai wa gawawwaki sallah suna mamudinka a sahunka na baya? A'a, suna da rayuwa ta musamman. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atabatul maqdis ja'u. Shi yasa ma'aikin Allah daga irin wannan baiwar da Allah ya masa sai ce alhamdulillahi allazi sharaha li sadari wa rafa'a li zikri wa wada'a anni wuzri waja'ala ummati khayra ummah waja'ala ummati ummatan wasada waja'alani fatihan wa khatiman. Na gode wa Allah da ya yalwata min kirjina da ilimi, saboda iliminsa shi ilimi ne ladunni, wa allamnahu min ladunna ilma ne. Ilimin ma'aikin Allah, idan ka ji an ce Jibrilu ya kawo Alƙur'ani, alfarma aka yi wa Jibrilu. Amma wani lokacin Jibrilu kafin ya kawo, dama Allah ya gaya masa wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alimin. Da kai da Allah, Allah yake baka, Jibrilu kawowa yake, ka ce to yanzu aka ce ka kawo, to madalla sannu Jibrilu. To kaga wannan ya gwada maka cewa Allah ya yalwata kirjinsa da irin ilimi. Wataƙila wani in ya ce ah to ai can malam dama muna cewa da naku kuskuren wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami, ilimin da aka rubuta jikin lauhul mahfuz da alƙalami ya rubuta duk daga ɗan kaɗan ɗin ilimin ka ne ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sai ya ce to in haka ne kar fa ku zo ku ce da mu annabi ya fi Allah ilimi. A'a, ba wannan. Ai yanzu ma ake ƙara tabbatar da Allah shine al-alimu. Dan wannan abin da aka rubuta a lauhul mahfuz ba shi kadai ne ilimin Allah ba. Nauyin abu uku, al-khada'u kuskure. To kenan wadana anka wuzraka allazi anqadha zaharak wa rafa'na laka zikrak. Mun ɗaukaka ambatanka, sanda karfa baki da ambatan salati sannan dubu suka buɗe, sanda dubu suka rufe sannan miliyan suka buɗe baki. To nan ma wani karatun makin Allah ya gaya mana, Allah ya ajiye wani mala'ika a bakin kabarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tashin ma'aikin Allah ce da shi wane ɗan wane ɗan wance, ya qara'uka fulani Ibnu fulani Ibnu fulanatin assalam, wane ɗan wane ɗan wance su ne ma gaisuwa da taslimi. Ma'aikin Allah sai an tashe shi sannan a gaya masa. To shi yake komawa ya kwanta in haka ne? Ba na koma a kwanta, ko dare ko rana, idan miliyan sun rufe baki to miliyan sun buɗe baki, to ba rana komawa a kwanta. Waje ala ummati ummatan wasada, yasa al'umman nan tawa tsaka-tsaki. Waje ala ummati khaira umma, al'umman nan tawa ita ce mafificiyar al'umma. Wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'mas sayyidu wa sahabuhu khairul quruni fastami fatabi'un wa tabi'un liman tubi. Saboda haka al'ummarsa su ne mafifita. Malamai suka ce al'ummar ma'aikin Allah sun fi mala'ikun Allah kakaf, banda mala'ikun nan guda huɗu, Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, banda mai gadin aljanna, banda Ridwanu, banda khazinin nari, banda kaza. Waɗannan guda hudun da ragowar mala'iku, sahabban nan guda huɗu sun fi su. Shine ƙa'idar malaman tauhidi. To don haka al'ummata su ne mafificiya. Sai ce waje alani fatihan wa khatiman, da ni Allah ya buɗe halitta, da ni Allah ya rufe annabci. Ashe shine al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, sallallahu alaihi wasallam. To a Isra'i za mu gane cewa annabawa, wanda duk ya itikadin annabawa sun mutu, to akwai tabo a zuciyar. Abu na biyu zai gwada maka da za mu iya gano a cikin Isra'i maqamu tadalli, summa dana fatadalla fakana qaba qausain aw adana. Wannan makamin ba wanda ya sai kusanci ma'aikin Allah a cikinsa sai shi kadai. Kuma minna ila lahu maqamun ma'lum. Shi yasa lokacin da ya je dawo, sai da Aisha ta ce kai ma'aikin Allah tsakaninka da Ubangiji sai sallamawa, sai ce to zaman ki lafiya kenan ya Aisha.
Eh, zama ki lafiya ki ne Aisha. Amma me kike so ki ce? Tace dama tambaya zan yi. Da Allah, faɗin da Allah ke cewa fa auha ila abdihi ma auha, da Allah menene wannan abun? Sai ce zalika sirrun baini wa baina rabbi ya Aisha. Wannan wani asiri ne tsakanina da Allah yake Aisha, saboda haka ba a faɗa. Bai ce in faɗa ba, ba kuma ya cikin babin ɓoye aike ba shi ba ne. Ba zan gaya miki ba Aisha, lokacin bai yi ba. To shi yasa malamai da ke su malamai suna da daɗin mu'amala. Idan aka yi kace nace akan annabi yayi Isra'i kuma ya ga Allah, Mu'tazila sai ce a bai ga Allah ba, kuma ba mai ganin Allah, ba duniya ba har lahiran ma. In ji Mu'tazilawa. In an ce Mu'tazilawa su ne mutanen Wasil ibn Aza'il Mu'tazili, tun karnin hijira na biyu aka yi su. In an matsa gaba kan sai kan ce ai Jibril ma su shine malamin annabi. Shine aqidar Mu'tazilawa. Aqidar malaman kirki, malamai na sunna suka ce ma'aikin Allah ya ga Allah. Saboda me? Saboda sahabbai sun gaya mana. Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umaru, Abdullahi dan Mas'udu, Anas ibn Malik suka ce annabi ya ga Allah. Wani ya ce a'a, za dai a ga Allah amma shi ma'aikin Allah bai ga Allah ba. In jiwa suka ce haka sai da Aisha ta ce. To shikenan, sahabiya ce radiyallahu ta'ala anha. To ina zaka hada wancan da wannan? Akwai ana hadawa. Dan aka ce idan an samu naƙidai na abubuwa guda biyu da suka yi karo da juna, to akwai inda ake ana hadawa. Misali, a sha'anin zumunci, sai aka ce maka idan mutum zai rasu yau sai ya sada zumunci, sai a ƙara masa shekara 30 nan gaba. Sai ka ce eh haka ne. To amma wani ya je zumuncin ya da a hanya ya gaba hadari ya mutu. To ya zaka hada wancan? Sai a ce eh akwai inda ake hadawa. Yanda ake ana hadawa shine littafin aikin kirki na bawa ba a rufe shi bayan shekara 30 saboda ya sada zumunci. Ko ya mutu littafin yana nan ana rubuta masa aikin alheri shekara 30 nan gaba. Kaga ya mutu bai mutu ba. To sai aka ce sai da Aisha ta ce ma'aikin Allah bai ga Allah ba. Abdullahi dan Abbas dan Mas'udu ana suka ce ma'aikin Allah ya ga Allah, kuma wa sahabatu kulluhum udul, dukkanin sahabbai adalai ne. To ya za a magance matsalar? Yanda a magance shi ne, ma'aikin Allah ya ce da mu khuzu nisfa dinikum an hadhihi al-humaira. Rabin addini, rabin ilimin addini kakab yana hannun sayyida Aisha. To rabin fa yana hannun sahabbai sai irin su Abdullahi. To wataƙila wannan rabin baya cin wanda ta karɓa. Saboda haka ta faɗi daidai, ta faɗi ya iliminta, ya faɗi daidai, ya faɗi ya iliminsa, iya abin da ya sani, kowa akan gaskiyarsa yake. Laqad qala qaumun ayana Allah jaharatan. To a cikin masalar Isra'i akwai maqamu tadalli, maqamin ganin da yawa Allah gani na kasaita. Ya taka shimfiɗar al'arshi da takalmi har sai da ya so zai tuba takalmin ma'aiki Allah ya ce da shi a'a, ba shi ka tuba, hawo hawo, ai makamin naka ne yau. To ma'aikin Allah ya ga Allah, ya karɓi asiran da Allah ta'ala ya bashi, ya dawo kafin wani ya farka daga juyi na farko a baccinsa na dare. Da safe ko ya baiwa sahabbai labari. Wanda ya fara cewa wallahi na ji na yadda bana dar as-siddiqul akbar, sai na Abubakar Siddiqu. Bayan nan sai zancen hijira. Shekara 13 bayan bi'isa aka yi hijira da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita ma hijira wani karatu ne mai zaman kansa, dogo mai faɗi. Amma dai mu yadda ma'aikin Allah ya bar garin Makka ya je garin Madina. A garin Madina abin da ya fara yi mu'jiza. Mu'jiza. Kowane mutum ya share ƙofar gidansa yana son ganin ma'aikin Allah ya sauka a gidan. Har ana kama akalar taguwa. Da zancen kadiyar dala albadaru alaina min saniyatul wada. Wannan waƙar da wani ce mu mun yi karatu a Madina, mun san Madina, ba mu san wannan saniyatul wada'i ba, wannan labarin babu shi. To an yi labarin. Zuciya ce da ta boshe sa ba za ka yi da an wayo wa ma'aikin Allah tarba a lokacin da ya hijira ba, amma dai an tarbe shi kuma an yi wannan. In abin ya kai haddu tawatur, ya kai matsayin tawaturanci. Kowa sai yake ƙoƙarin ina ma shine mai masaukin ma'aikin Allah. Yanzu ma su sai ko kai ne ka ce ina ma kai ne, ko ma gidan da ka fita ka bar masa, in ya so ka koma gindin bishiya kai kwanciyar kalami lafiya, ka san abin da kai wa Allah. Sai ma'aikin Allah yake cewa da uha fa innaha ma'amura, ku batta Ta san inda Allah ya aiko ta, taguwar ba. Daga Quba zuwa inda aka gina masallaci yanzu kilomita 3 ko mil 3. Haka aka taho, taguwar tana zuwa ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari sai ta durƙusa, sai ce hunal makanu, hunal makanu, hunal makanu, nan ne, nan ne. To ga ruwan sha, ga dabino, ga cikui, ga kaza. Sai ce a'a, ku bani abin da ɗan uwana Tuba'u ya ba da, ya ce aban. Ashe akwai wasiƙa mai shekara 1000 gidan Abu Ayyub al-Ansari tana jiran ma'aikin Allah sallama. Ibn Kasir ya kawo, Qurtubi ya kawo, bare Sawi, bare Isma'ila Haƙi mai Ruhul Bayani, bare Alusi mai Ruhul Ma'ani, tafsiran duk sun kawo ta. Wani mayaki da ya yaki Gabas ta Tsakiya ya koro Auzunawa Afirka ta Arewa, da ya shiga garin Madina sai aka ce to nan ne fa garin da annabin ƙarshen zamani zai hijira, sai zubar da makamai. Sai ce na sallama, na ji, na bi. Yace shahidtu ala Ahmadin annahu rasulun min Allah barin nasab, walau madda asari ila umrihi lakuntu waziran lahu wa ibn am. Na yadda wannan annabin, Annabi Ahmadu, jakadan Allah ne, manzan Allah ne. Da Allah zai ja kwanaki na zuwa cikin sai in mai da shi kamar dan uwana na jini dan kariya. Lakuntu waziran lahu, sai in taimaka masa, wa ibn am, kamar dan baffa na zan kasance gare shi. To shine sai ya ba da wasiƙar, ya ce duk sanda ya zo in ya same ta ya tambaye ta ku bashi. Shine aka zo aka buɗe takardar, daga ran da aka rubuta ta zuwa ran da aka hijira shekara 1000. To a nan ma'aikin Allah a shekarun zaman Madina 10 a nan ya magance matsalolin al'umma, ya gina masallaci, ya nuna wa mutane shari'a, ya fitar da hukunce-hukunce, aka gyara wa mutane rayuwa, aka yaƙi na kare kai. Karka ce ma'aikin Allah mayaƙi ne, a'a, yaƙi ne na kare kai. Ba maganar ruwa bace, mura ce. Yaƙi na kare kai, kamar ya amince Amushi Islam ya gaya mana, li'anna an-nabiyya al-mustafa dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda balala. Ma'aikin Allah ba yaƙi ba, a kare kansa yayi. Ta yanzu ka gane kare kansa yayi? Da Allah idan daga Madina kace kana son zuwa inda aka yi Badar, ‘yan kilomitoci ne. Saboda haka da a baka zaɓi da ka shiga Makka da ka dawo Madina na fi kusa, sai ka ci a garin shiga Madina ya fi mun kusa. To da Allah su suka je Makka suka yaƙe su, ko kuwa mutanen Makka suka zo suka yaƙe su a Madina? Su suka zo suka yaƙe su, suka kare kansu. Yaƙin Uhudu, in ka je Jabal Uhudun, dutsen Uhudu, daga masallacin ma'aiki kana gano dutsen. To mutanen Makka ne suka zo nan. To shin zama za mu a kashe mu ko a sai mu kare kanmu? Kare kai. In ka ɗauki yaƙin Khandak, sai da aka kewaye Madina ma da rami dan kada a hauru, kuma sai mu kwanta a kashe mu. Shi yasa shi yake cewa li'annan nabiyal Mustafa dahara ma gaza, ba yaƙi ba, bala sadda udwanan waradda balala, ya kare kansa ne ya maida batacce. To ƙasashen duniya da aka yaƙa fa, so ake aiwa musuluncin gata, kar a ciwo musulunci ta gefe. Sai a yaƙi Kisra, a yaƙi Rum, a yaƙi Farisa, saboda me? Alherin da muka samu a duniya da lahira kuma ku samu. Amma ba sa iya gane haka. To aka yaƙe yaƙe guda 27 tsakanin wannan zaman Makka da zaman Madina. Ma'aikin Allah ya nuna wa sahabbai shi annabi ne na Allah da gaske. An ga tasbihin tsakoyi, tasbihin bishiyoyi, tasbihin duwatsu. In yana wucewa su nemar sallama. Ya hau kan dutsen Uhudu ma dutsen ya girgiza, ce ya Uhudu usbut fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Dutse nutsu, akan kafa annabi ne da siddiqi da shahidai guda biyu, sai na Usman da sai na Umaru. Shahada aka yi musu. Siddiqu shi sai na Abubakar Siddiq, kuma annabin shi ne manzon Allah. Aka dutsen Uhud ka nutsu, dutsen ya daina rawar. Musa sallama in ya tashi sai ya kai halitta kakaf aljanna, har da bishiya. Kututturen dabinan da yake hawa kansa yana huɗu ba ya sa bakin Allah ce a jawo shi a sa shi ƙarƙashin mumbari, kuma sannan zai tashi tare da ni a aljanna, wannan kututturen dabinan. To irin wannan suna nan jirgin ƴan uwa.
Sai ga ma'aikin Allah sai ya ba da mamaki. In kafin annabci ne sai a kira shi irhasi. In annabi ne ka yi mana kaza sai ya yi, ko a ba ta tahaddi ba, kawai dan isa, dan kasaita, sai wa sahabbai abin da zai ba su mamaki dan su ƙara imani akan imaninsu. To ƴan uwa, a takaicen takaita, wannan shine annabi mu sallallahu alaihi wasallam, shine wanda Allah ta'ala ya aiko mana. Muke irin wannan zaman lokaci bayan lokaci dan mu tuna wa kanmu ni'imar nan da Allah ya mana, ba dan wai mu tuna da shi ba, don shi ba manta da shi bare mu tuna da shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna ban haƙuri da 'yan waɗannan kalmomi da suka gangaro. In akwai kusakurai a ciki, muna roƙon Allah ya kauda kai gabarin su. Abin da muka ambata daidai, Allah ya ba mu lada. Kuma 'yan uwa da suka tsaya tsayin daka wannan zama ya tabbata, da makwabta da suka yi murna suka sharrafa mu da halatta irin wannan zama, muna addu'a gare su, muna addu'a ga magabatansu, muna addu'a ga zuriya da 'ya'yansu. Allah ta'ala ya faranta mana zukatanmu da su baki ɗaya, alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.